Su kuma su yo gayya. Ni ni kadai ne, ba ƙarƙashin ƙungiyar kowa nake ban, na tsaye da kafata ne. Duk wani wanda za a ce kaza yana da security na ƙungiyar shi, da ka taɓa shi ƙungiyar shi za ta tashi ta masifa. Duk wani wanda za a ce kaza yana da security na ɗariƙar shi ko yana da security na fadar shi. Ni ko ni kaɗai ne, ba na ƙarƙashin wata ƙungiya, ba na ƙarƙashin wata ɗariƙa, ba na ƙarƙashin wata fada, ba wani alhajin birni, ba wani ofis. In ka ganni ni kaɗai a motar nan tawa, ni kaɗai ne. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ya kata kenan. To ni abin da ya bani mamaki jama'a, wallahi waɗannan da suka zo sai suka bani mamaki. Na ce yanzu ku wance da wane su suka turo ku akan sun ji labarin za a yi wa'azi? Eh. Na ce to ku kwantar da hankalinku, wa'azi sai an yi. Duk maganar da za mu yi a nan da ita da maganar banza ɗaya ce, ku ci gaba da maganar, ba za ta sa a fasa yin wa'azin ba. Inda ina da wani mai gida a duniya kaf da za a iya zuwa a same shi mu magana, ba na ƙarƙashin wani shege, ko ɗan siyasa ne, ko sarkin gargajiya, ko shugaban ƙungiya, ko shehi, ko malami. Yadda ka ganni haka nake, abin da ya shafe ni da kai. In kuɗi kake da su bani buƙata, in mulki kake da shi bani buƙata, in mukami kake da shi bani buƙata, in karatu kake da shi bani buƙata. Abin da Allah ya bani na wadatu da shi ɗan kaɗan ɗin, kuma na tsaya akan kafata. Amma abin da na imani da shi shine, kullum ina faɗe, na sha faɗa mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu da 'yan shi'a da sarakunan gargajiya haka, duk wanda zai harkar shi je harkar shi, ni ma zan je in yi harkata, ba ruwana da kai. Amma duk ran da ka shiga harkata, to kar kai tunanin duk duniya kana da wani wanda zai zo ya roƙe ni cewa kada in magana a kanka. Domin yadda sallah take ibada a wurina, to faɗa ma ibada. Idan na fara ba denawa. Su yanzu na ce har abin ya ishe su, na ce to billahi lazimi ba a fara ba ma. Tunda me ba a fara ba, har yanzu shari'o'in ni da suka kai ni har yanzu ba a saboda tsoronsu ba su kai kotun da ya kamata ta hukunta maganar ba. Sai suka kai kotun da suka san cewa ba ta da yancin ta saurari maganar, sai dai kawai ta ce a je a kai shi a aje shi gidan yari. Amma sun shirya da dalili, me yasa ba za su kai kotun da za ta hukunta abin ba? Ni da na tashi kai tawa ƙara kai tsaye, sai na tafi kotun da kai tsaye za ta hukunta, ta saurara, kuma aka caje ni sai na biya ₦275,000, na kawo kuma cib na biya dan a saurare ni. Su kuma me yasa ba su kai ba? Su ba gwamnati ba ne? To kuma yanzu ne za su taho ta ƙarƙashin ɗaki su turo wani ustazu mai ɗagaggen wando da wata mai hijabi, wai kuma a zo wai don Allah wai malam kada yi wannan wa'azi, saboda dama wa'azin ya taɓa suwana, dama abin ya taɓa suwana da suwane, to kuma yanzu aka yi wa'azin zai ƙara sarusa su. Na ce Allah ya sa in na gama wa'azin su shiga jahannama su tabbata, sai na yi wa'azin. Gobe ma wani shege ya sake taɓa Albani. Baka ga sarakuna ba tun suka shiru, baka ga 'yan shi'a ba tun suka shiru, baka ga 'yan ɗariƙa ba. Duk wanda ya taɓo ni sai na yi buji-buji da shi, zon ba ni da alhakin kowa. Ni ban tashi ne maka irin yadda ƙungiya kaza za ta ce kaza kaza ba, abin da ya shafe ni da kai. Hajata nake yaɗawa ita ce kayan mai gidana, Qur'ani da hadisi kawai. Yawa in ka shiga harkata to shikenan, to ka dawo kuma yanzu ai ba a fara komai ba, amma wai su ha abin ya ishe su. Saboda haka ana ta turowa wai ana son za a yi sulhu. Na ce ai ba a fara ba tukuna. Duk wannan hayaniya a rediyo aka yi. Tun da ake hayaniya kai baka taba jin muryata ko ɗaya a rediyon ba. Ashe kaga ba da ni ake ba, ba a fara da ni ba. Yanzu yau yan jaridan nan da suka zo zuwa Asabar Lahadi sun ce za su sa, to yanzu ne aka fara tukuna. To amma a kotu kan ba a fara ba, tunda har yanzu su ba su kai kotun da za ta iya sauraron me suka zo da shi ba. Kaga ashe ba a fara ba. To amma su fa yanzu har abin ya ishe su, suna neman za a yi sulhu, don Allah ka ai wa'azi, ka ai kaza. Na ce a'a, wa'azi dai masallacinmu ne, baki kuma bakina ne, ni kuma ni nawa ne, ni da kaina nawa ne, ba na kowa ba ne. Shikenan, shikenan, matsala ta ƙare, matsala ta ƙare. I am nobody's property. Saboda haka jama'a, ku je tun daga yau ku fara yaɗa labarin nan, za a yi wa'azi na ma ba a sa rana ba, ba a sa lokaci ba. Insha Allahu ta'ala za a sa rana da lokaci, amma a cikin Ramadan ɗin nan za mu sa rana, za mu sa lokaci.